Al'amari mai girma ya faru. Mai girma shugaba Abdurrahman Tchiani ya bar Nijar zuwa Turkiyya tare da manyan ministoci guda 11. Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha tamu. A yau mun zo muku da wani muhimmin labari da ke jan hankalin 'yan Nijar da ma al'ummar yankin Sahel baki ɗaya. Shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya bar babban birnin Yamai a yau Laraba 3 ga watan Yulin shekara ta 2026 zuwa Ankara, babban birnin Turkiyya, domin wata muhimmiyar ziyarar aiki da ƙulla dangantaka abuntaka tsakanin ƙasashen biyu. Abin da fi ɗaukar hankali shine yadda shugaba Tchiani ya tafi tare da manyan ministoci da jami'an gwamnati guda 11, ciki har da ministan tsaro Janar Salifou Mody da kuma ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, ministan tattalin arziki da kuɗi da makamashi da kuma ministan ma'adanai da sauran manyan jami'an gwamnati. Masu sa ido kan harkokin siyasa na ganin cewa wannan ziyara na iya buɗe sabon babi na haɗin gwiwa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Turkiyya, kamar fannin tsaro, makamashi, ma'adanai, noma, kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki. Yanzu dai tambayar ita ce, menene manyan yarjejeniyoyin da za a tattauna a wannan ziyara, kuma wani amfani Nijar za ta samu daga wannan tafiya ta shugaba Tchiani zuwa ƙasar Turkiyya? Muna fatan za ku kasance tare da mu domin samun cikakken bayani yayin da wannan ziyara ke gudana. Bari mu ɗan sharhi kaɗan. Shugaba Tchiani ya nufi Turkiyya tare da manyan ministoci guda 11 domin ziyarar aiki da abuntaka. Ana sa ran za a tattauna muhimman bututuwa da suka shafi tsaro, makamashi, noma, ma'adinai, tattalin arziki. Kenan za mu iya cewa wannan babban nasara ce matuƙar dai wannan tattaunawa ta yi nasara. Bari mu ɗan shiga rahotonmu na gaba. Rahotonmu na gaba tsakanin Nijar ne da ƙasar Algeria. Firaministan Algeria Sami Garib ya isa babban birnin Yamai a wannan Laraba 3 ga watan Yunin shekara ta 2026 domin gudanar da ziyarar aiki, wacce ita ce karo na biyu cikin watannin kaɗan. Yayin wannan ziyarar tasa, tare da takwaransa na Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, sun jagoranci bikin ƙaddamar da sabuwar tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 40 wacce ƙasar Algeria ta bayar kyauta ga ƙasar Nijar. Wannan mataki na daga cikin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, musamman fannin makamashi da ci gaban tattalin arziki. Ƙarshen wannan rahotanni namu kenan. Ku bayyana wannan ra'ayinku, wani babban amfani wannan ziyara ta shugaba Tchiani da ya kai a ƙasar Turkiya za ta kawo wa Nijar? Sannan a gefe guda, ya kuke kallon dangantakar Algeria da kuma ƙasar Nijar, duba da yadda ci gaba ke ta samuwa tsakanin wannan ƙasashe biyu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku, sannan ku saka sharhi, ku yi liking, sannan ku yi subscribing, sannan ku raba wannan bidiyo domin sauran mutane su amfana su ga wannan bidiyo. Muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba ƙasashen mu zaman lafiya tare da ci gaba mai dorewa. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake dawowa da mu. Assalamu alaikum.